لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ومن يعتصم بك يا خير الورى شرفا، فالله حافظه من كل منتقم. ومن تكن برسول الله نصرته، إن تلقأ الأسد في آجامها تجبي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya a bisa ga ni'ima irin ta addinin Musulunci, a bisa ga ni'ima ta soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kasantuwarmu a cikin al'ummarsa. Muna yi wa Allah godiya a cikin watan Ramadana. Yau muna 5 ga watan Ramadana, shekara ta 1445 hijira na alaihi salatu wassalamu daga Makka zuwa Madina, miladiya na ta Annabi Isa 2020, 2024, 15 ga watan 4. To, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم، فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم، وأرسلنا السماء عليهم مدرارا، وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم، فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am, huwa allazi khalaqakum min tinin. Jiya shi muka karanta, yau za mu tashi wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Haka ne? Wannan aya akwai ilimi da yawa da ya kamata mu fuskanta a ciki kuma mu same shi, kuma muna roƙon Allah da ya datar da mu ilimin da yake ciki. Wa huwa Allahu, kuma Allah shine fis samawati, a cikin sammai bakwai, wa fil ardi, kuma a cikin kassai bakwai. Allah ɗin Allah ne. Ina fata an gane. Akwai wayanda a aƙidarsu su sun yadda Allah yana ko ina, akwai wanda a aƙidarsu sun yadda Allah yana sama. To ba a nema wa Allah mazauni. Wannan shine ingantacciyar aƙida. Ba a nemawa Allah mazauni. Sama bai isa ya ɗauki Allah ba, kasa ba ta isa ta ɗauki Allah ba. Me ya kamata ka faɗa? Allah yana ko'ina. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Allah yana cikin sammai bakwai kuma yana cikin kasai bakwai. Ya'lamu sirrakum, yana sane da abin da kuke ɓoyewa, ina fata an gane, wa jahrakum, da kuma abin da kuke bayyanawa. Wayannan ayoyi idan muka ɗauke su daki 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 daki, ilimin da yake ciki ya ishe mu karatunmu na yau, kai hadda na gobe, hadda na jibi. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Allah shine a sama. In zaka iya fassara, zaka ce Allah shine wanda yake cikin sama kuma wanda yake cikin kasa. Kuma a wata fassara zaka ce ilmin Allah yana sammai bakwai, yana a wani fassara zaka iya cewa mulkin Allah shine wanda yake da mulki a cikin sammai kuma yake da mulki a kasai. Ina fata an gane. Duk wayannan fassarorin zai ɗauka. Amma mahallu shahid a nan, abin da ake nema a gyara tauhidi shine Allah shi yayi creating din sammai. Kamar yadda a karatunmu na farko mun gaya muku, a lokacin da muke karanta aya ta farko a cikin Suratul Ma'ida, a cikin suratul wannan An'am ɗin nan, alhamdulillahi alladhi anzala, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Kaga mun kawo labarin halittar sama. Sama da babu shi, Allah ya yi mai creating ɗinsa. Haka ne? To, kafin Allah ya yi sammai bakwai, Allah yana nan ko baya nan?
Wannan shine abin tambaya. Dole mutum ya ce eh, Allah yana nan. Yana nan ba? Eh, to yana ina? In ka ce a da ya yi sammai bakwai ɗin ne sai ya yi creating ɗin al'arshi, sai ya zama mazauninsa yana kai, to already kenan ka misalta Allah da halitta. Allah da ya gama gininsa ya koma kenan. Ya mana ku tara hankalin ku waje ɗaya ba, ina son ku samu ilimi ne a cikin wannan karatun. Kafin ya halicci sammai da kasai yana nan? Eh, yana nan. An yadda da haka ba? To asalin al'arshi, wasu da suke cewa Allah yana kan al'arshi, ayoyin da suke magana, misali Ar-Rahman alal arshi stawa, ina fata an gane, na cikin suratul Taha, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula Ar-Rahman alal arshi stawa, ina fata an gane, da kuma inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa alal arsh, da sauransu. Duka waɗannan ayoyin da yake magana Allah ya daidaitu da al'arshi. Daidaituwar Allah ɗin wace irin daidaituwa ne? Akwai wanda ya sani? Babu. To bari a gaya muku labarin al'arshi. Al'arshi gado ne na mulki na Allah, gadon mulki, kamar ɗakin Ka'aba. Me sunansa? Ɗakin Allah. Haka ne ko ba haka ba? Sunansa ɗakin Allah. Al'arshi gadon Allah. Ina fata an gane. Allah kai ka san baya yin bacci, balle ya kwanta akan gadon. Da ya ce Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyumu, sai ya ce la ta'khudhuhu sinatun, gengedi ma baya kama Allah, wala naumun, balle bacci. Kaga Allah baya bacci a nan, ka sani ko? To Allah lahu nasa ne ma fi samawati, da abin da yake cikin sammai bakwai, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin kasai bakwai, duka nasa ne. Baya bukatuwa da wani abu. Al'arshi din, lokacin da Allah yana halittansa, kowane abu Allah yana halittansa da me? Kun fayakun. In ya ce kasance, sai abin ya kasance. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun fayakun. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To kun fayakun, kun fayakun ɗin nan da Allah yake magana a cikin Alkur'ani, ya halicci komai a kun fayakun ne. Al'arshi da kiyashi duk halittansu ɗaya a gurin Allah. Yanzu sai ka taka kiyashi baka san saboda kankantarsa ba ko? To al'arshi girmansa, Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyu girmansa ya yalwanci sammai da kasai, girmansa ya kai na sama da kasa. Amma ka san wani abu mamaki? Duk da haka wasu mala'iku ne suke ɗauke da shi. Wasu mala'iku ne suke ɗauke da al'arshin. Allah ta'ala ya ce allazina yahmiluna al'arsha, mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Me ya ce Allah? Ya ce wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lillazina tabu wattaba'u sabila. Ashe akwai wasu mala'iku da suke ɗauke da al'arshi, su suke yawo da ita. To masu cewa Allah yana kan al'arshi, ka yadda Allah yana kai, mala'ikun suna yawo da shi? Ka yadda? A ban yadda ba. To ashe ƙarya ne, baya kan al'arshin. Al'arshi zai zama babu. Akwai lokacin da zai zama babu, lokacin da Allah zai nannaɗe sammai bakwai ɗin, tunda al'arshin yana cikin sama ta bakwai, kuma Allah ya aje shi ne akan ruwa. Akan ruwa Allah ya aje al'arshinsa. Wa kana arshuhu alal ma'i. Allah ya aje al'arshi a cikin ruwa, yana kan ruwa, gado ne, mala'iku ne suke riƙe da shi.
Mala'ikun suna ɗawafi ne a wajen, kamar isharan da Allah ya yi cewa ɗakin Ka'aba ɗakinsa ne, mutane a ƙasa suna ɗawafi, to a sama mala'iku suna ɗawafin al'arshin. Kawai wannan shine ishara ce. Kibla ne na mala'iku a sama, mu ma muna da kibla a ƙasa, ɗakin Ka'aba. Ina fata an gane. To, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Allah shine a cikin sammai bakwai kuma shine a kasai bakwai. Wannan ayan har yanzu muna ciki. Allah yana cikin sammai bakwai, ko a ina Allah yana nan. A kasai bakwai ma ko a ina Allah yana nan. Me zai tabbatar da haka? Su waye a sama? Ku ce mala'iku. Suna ganin Allah? Ba sa ganin Allah. Sun san inda Allah yake? Babu mala'ikan da ya taba cewa na san inda Allah yake, babu wannan, ba taba samu a tarihi ba. Amma yana nan ko baya nan? Allah yana nan. Imamun Nawasi Ibn Sam'an a cikin hadisin sai ce, idza arada Allahu an yuha bi amrihi takallama bil wahyi akhadhati samawati minhu rajfatun aw qala ra'datun shadid, fa idza sami'a dhalika ahlu samawati su'iqu wa kharru lillahi sujjadan, fayaqulu awwala man yarfa'a ra'sahu Jibril, fayukallimahu Allahu min wahyi bima arada, thumma yamurru Jibrilu ala al mala'ika, كلما مر بالسماء سأله ملائكتها: ماذا قال ربنا يا جبريل؟ فيقول جبريل: قال الحق. فينتهي جبريل إلى وحي حيث أمره الله عز وجل. Idan za a saukar da aya ɗaya, mala'ikun cikin sama gaba ɗaya za su suma. Bayan Allah ya saukar wa mala'ika Jibril ɗin ayan a wahayance, ya gaya masa. In an ce wahayi, kai da Allah ya nufe ka da abin za ka ji muryar, amma wani ba zai ji ba. Ina fata an gane, shine wahayi. Akwai wahayi daga mala'ika zuwa wani mutum, akwai wahayi daga mala'ika zuwa ga annabawa, amma mala'ikan ba zai yi wahayi da kansa ba, sai Allah ya yi masa wahayi shi ma. Wahayi kala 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 ne. Ina fata an gane. Akwai wahayi wanda Allah yana yi wa wasu ba annabawa ba, kamar misali mamar Annabi Musa an mata wahayi. Tunda abin Allah ya kira kalman da wahayi, dole mu fassara shi da wahayi. Wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki. To wannan ayan ta nuna cewa a cikin mata, mamar Annabi Musa, lokacin da tana tsoron kar a kashe mata ɗanta, sai Allah ya yi mata wahayi ta ilhamiyya cewa ki ɗau ɗan naki ki jefa shi cikin ruwa. Allah ya ce mata: wala ta khafi wala tahzani, kar ki ji tsoro, kar ki razana, inna radduhu ilayki, zamu miyar miki da ɗanki, wa ja'iluhu minal mursalin, kuma zamu sanya shi daga cikin manzanni. Kuma hakan ta faru. Aka jefa Annabi Musa a cikin ruwa, ya tafi ta gidan Fir'auna, mutanen Fir'auna suka since shi, aka ɗauko shi gidan Fir'auna, mutumin da yana neman mutane ya kashe ɗin, kuma aka kawo masa ɗan. Yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, yana kashe yara maza, yana barin mata. Innahu kana minal mufsidin. Allah ya ce: wa nuridu an namunna alal ladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. A lokacin da Allah ta'ala ya kaddara Annabi Musa zai shiga hannun Fir'auna, a lokacin kuma Fir'auna yana neman maza, yara ƙanana, yana kashe su, amma duk da haka Allah ya ɗauko Annabi Musa ya sa shi a hannun Fir'auna. Matar Fir'auna da aka kawo mata Annabi Musa, Fir'auna yana ƙoƙarin kashewa, sai ta ce: a'a, la taqtuluhu, asa an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan. Kar ka kashe shi, wannan ai abun soyuwa ne a gare mu, ni da kai ba mu haihu ba, mu riƙe shi a matsayin ɗa, zai amfane mu nan gaba. In muka ce ɗanmu ne, a garin akwai mai musa mu? Sai ya ce a'a. Ya ce to mu ce ɗanmu ne mana kawai. Asa an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan kenan, wa hum la yash'urun. Kuma abun mamaki, duk nonon da aka ce za ba Annabi Musa, in an kawo mata akan su bashi nono za su biya a gidan masarautar, baya kama nonon kowa sai da mamarsa ta zo, ita take shayar da ɗanta, ta koma kuma gobe a biya ta. Ina ruwan Allah? Shine inna radduhu ilayki din kenan, wa ja'iluhu minal mursalina. To.
To kaga an yi wa mamar Annabi Musa wahayi. Maryam alaiha salam an mata wahayi, an mata wahayi. Ina fata an gane. Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warqa'i ma'ar raqi'in. Ina fata an gane. An mata wahayi ita ma. Sannan Allah ya yi wa kuɗan zuma wahayi. Wa auha rabbuka ila an-nakhli an ittakhidhi min al-jibali buyuta. Allah ya yi wa kuɗan zuma wahayi. Kaga waɗannan duk ba annaba ba ne. Ina fata akwai wahayul ilhamiyya, akwai wahayu wanda kuma ya zama to na risala. Wahayi, akwai wahayi wanda kuma Allah zai yi wa wani abu daban. Misali, Allah ta'ala a cikin Alkur'ani yake ce mana, kuna gane karatun da ya ko? Dan ilimi ne ake bayarwa fa, ba wai karatu ne na muje mu tafi ba, a'a, a ilmance ake karatun. Misali, a cikin Alkur'ani Allah ta'ala ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahya aw wahyan aw min wara'i hijab aw yursilu rasulan fayuhyi bi iznihi ma yasha innahu aliyyun hakim. Wa ma kana li basharin, bai kasance ba ga dukkan wani dan adam, in an ce bashar duk dan adam ne, an yukallimahu Allahu illa wahyan, Allah ya yi masa magana direct sai ta wahayi. Allah ba za ka ji muryansa direct ba sai ta wahayi. Ina fata an gane. Me wahayin? Za ka ji muryar Allah amma ta jikin wani abu. Ina fata an gane. Ba za ka ji muryar Allah ga kamar yadda kuna magana dan uwanka haka, ba zai yi ba. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab, ko kuma ka ji muryar Allah a bayan wata shamaki. Annabi Musa, Allah ya yi masa wahayi, suna magana da Allah, ya yi munajati da Allah, suna ganawa da Allah, amma ta wahayi ne. Ina fata an gane. Tunda Allah ta'ala ya ce, Allah ta'ala yana ba mu labarin Annabi Musa lokacin da falamma ataha nudiya, da aka kira shi, min shati'il wadi'il aymani fil buqati mubarakati min ash-shajarati. Kaji, min ash-shajarati ay ya Musa, ya Musa, ya Musa. Daga jikin bishiya ya fara jin muryar Allah, ya Musa, ya Musa. Ya juya sama ta amsa, kasai suka amsa, ya Musa, ya Musa, ya Musa. Sai ya ji tsoro. Kaga muryar Allah ne, ba wanda yake ji sai shi, amma a wahayance ne. Ana fata ana gane karatun. Direct Allah ba zai ma magana ba, mutum bai isa ya ɗauki wannan muryar ba, sai dai a ya rage wa muryar ƙarfi, ya rarraba shi a jikin wasu halittu, sai kai ma ka iya jiyar da kai. Ina fata an gane. Wannan buwaya ce da izza irin ta Allah subhanahu wa ta'ala. Min shati alwadi al-ayman fil buqati mubarakati min ash-shajarati an ya Musa inni, da zai gudu Allah ya ce masa inni ana Allahu rabbul alamin, ni ne nake maka magana ya Musa, mahaliccin talikai ni ne. Sai ya nutsu. Sai Allah ya ce wa an alqi asak, ka wurgar da sandan da yake hannunka. Da ya wurgar da sandansa, sai sandan ya zama maciji. Falamma ra'aha ta'tazzu, a yayin da ya ga maciji ya shimfiɗa kansa, ka annaha jannun walla mudbiran walam yu'aqib. Da ya ga kumurci ne babba ya zare kansa haka, sanda ya zama maciji, walam yu'aqib, ya fara gudu bai tsaya ba. Sai Allah ya ce masa ya Musa aqbil, ka fuskanci macijin, wala takhaf, kar ka ji tsoro, innaka minal aminin, kana daga cikin amintattu. Kaga sai da aka yi masa wahayin ta min warai hijab din kenan. Aw yursilu rasulan, shine sai a aiko da wani mala'ika ya kama maka wahayi. Wannan shi ma wata babi ne daban. Misali, idan Allah zai saukar da aya ɗaya, sama za ta girgiza. Akhadhati samawati minhu rajfatun, saman wani abu zai kama ta kaman girgiza. Au qala ra'datun shadid, ko kuma ƙara za ta ringa yi wani mai tsanani ita saman. Fa idza sami'a zalika alu samawati, mala'iku in sun ga sama ya girgiza, sama yayi ƙara, su iku, sai mala'iku su faɗi su suma saboda zunzurutun tsoron.
Me zai sa har saman ya girgiza? Me zai sa har saman ya yi ƙara? Maganan Allah. Tunda a farkon hadisin an ce, "Iza arada Allahu an yuha bi amrihi takallama." Idan Allah yana son ya zantar da wani al'amari, zai yi wahayi ga wannan al'amarin, zai yi magana. Idan Allah ya yi magana, ƙarfin maganan Allah zai sa sama ya girgiza, sama ya yi ƙara, mala'ikun ciki duk za su suma, duk ƙarfin mala'ika suma zai yi saboda maganan Allah. Ina fata an gane. To, mala'ikun da suke cikin sama, idan suka suma, Allah zai tada guda ɗaya, shine mala'ika Jibril, zai bashi wahayin. Maganan kenan shine wahayin. Mala'ika Jibril zai ji muryan Allah, amma a wahayance. Innama qauluna li shay'in idza aradnahu, kaji ba, an naqula lahu kun. Qauluna a nan nunul jama'a ne? A'a, nunul azama. Allah yana magana da girmansa, walahul kibriya fis samawati wal ard. Allah idan yayi magana ya ce ga hukunci kaza, ya Jibrilu, ka kai wa Annabi Muhammad. Mala'ika Jibril abin zai faɗa wa kunnensa a wahayance kenan. Inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu, inna ma amruhu idza arada shay'an. Ina fata an gane. Duk wannan yana nuna maka Allah ba tare da ɓata lokaci ba zai zantar da hukuncin da ya ga dama. Amma muryarsa direct ba a ji, bila wasitatin. Wanda bai zai iya riƙe muryar Allah ya tsaya kyan ba abin da ya same shi sai Annabi Muhammad. Mala'ika Jibril shi yake kawo wahayi, Kur'anin nan gaba ɗaya shi ya kawo, amma ya taba ganin Allah? Ya san inda Allah yake? Bai sani ba. Inda a sama yake, da za a samu labarin wani mala'ika ya ga Allah a sama. An gane? Inda a kasa Allah yake, da a cikin annabawa da wani zai ce na ga Allah a kasa. La tudrikuhul absar, ido baya riskan Allah ya kalli Allah. Wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ba wanda zai ce maka ya taba ganin Allah. Haka ne? Allah yana nan ko baya nan? Yana nan. To, ku fada da kokolon ku fa. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Allah shine a sammai bakwai kuma shine a kasai bakwai. Wannan karatu yana nuna maka cewa Allah yana ko ina. Me zai tabbatar maka da haka? Kafin ya yi creating din sammai bakwai, kana Allahu wala makan. Allah ya kasance kafin wani wuri ya kasance. Ina fata an gane. Wa khalaqa kulla shay'in, sai ya halicci komai da komai, bi kudratihi, a cikin ikonsa. Allah ya ce wa ma masana min lagub. Wahala kwata-kwata bai shafi Allah ba. Idan za a yi gini, lebura da ɗan da menene, birkila da leburansa suke yin aiki, direba da kwandassansa suke yin aiki, a ta tafsiri mai jan baki ne da, ko ba haka ba? A shago in ka je, yaron shago da mai shago, ko a ina, amma Allah bai da mataimaki. Sinadarin da ya halicci sammai bakwai ɗin nan, kai tafakkuri akai mana, shin wai wannan yashi ne ko fenti aka yi masa ne, wane irin siminti aka haɗa aka yi, wa ya sani? To ya kamata ku yi tadabburi akan ya aka gina sama, ba wai ku yi ƙoƙarin ku nema wa Allah mazauni ba. Me ya kai ku wannan shishigin? Kawai in ka dubi sama fa, wata rana sai ka gan shi fari sal, wata rana sai ka gan shi bulu bulu, kore kore. Yaya aka yi, da wani sinadari Allah ya yi wannan? Ya kai ai kai tafakkuri. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin, Allah ya ce, li ulil albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina azaban nar. Haka to in ku haka ne, ya kamata tadabbaru, an ce ku yi tafakkuri akan halittun Allah, ba ma akan Allah ba. Kar ku yi akan Allah. Allah yana ina? A'a, ba kai saka sani ba. Babu mala'ikun da suka san Allah inda yake, sun san Allah yana nan, wa huwa mawjudun, shi yana nan, ina fata an gane, hayyun, rayayye ne, la ya mutu, baya mutuwa, ina fata an gane, lahu, nasa ne, abin da yake cikin sammai bakwai da kasai bakwai duk mallakinsa ne, huwal ganiyu, mawadaci ne, ina fata an gane. Kowa zai mutu, kullu man alaiha fan, komai zai kare, wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram, amma Allah yana nan. To wannan Allah, in malami ya shiryar da kai, In ya ce maka Allah yana kan al'arshi, ya cuce ka. Al'arshi zai zo ya zama babu nan gaba. Allah ya ce wa ma kadarullaha hakka kadrihi wal ardu jami'an. Ranar kiyama Allah zai damki kassai bakwai gaba ɗaya ya riƙe su a hannunsa. Was samawatu wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi din. Was samawatu, sammai bakwai din, matuyatun biyaminihi, za a nannade su ya riƙe su a hannunsa na hagu, a hannunsa na dama kai. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Tsarkaka ta tabbata ga Allah game da barin abin da su suke cewa Allah biyu ne, masu shirka kenan. Ina fata an gane. Misali yanzu, filo ne a cikin, misali fa zan gaya muku, filo ne akan taburma. In aka nanne da taburman da filon gaba ɗaya, akwai maganar filo? To kamar haka ne misali, Allah idan ya sa aka nannaɗe sammai bakwai ɗin, komai da su za a nannaɗe su. Al'arshi da Allah yana sama ne, wanda suke cewa Allah yana sama, to in ranar kiyama yayi, Allah zai nannaɗe sammai bakwai ɗin ya riƙe a hannunsa, kasai bakwai a hannunsa. Zai ce ainal mutakabbirun, ina masu girman kai, wa ainal jabbarun, ina masu taurin kai. In an ce musu Allah baya sama, Allah baya kasa, sai su nema wa Allah mazauni. To ga saman naku a hannuna, ga kasan naku a hannuna, to yaya kuke gani, in ji Allah. Ya kamata mu gyara tauhidinmu. Allahnmu yana nan, amma ba wanda ya san inda Allah yake. Ana gane karatun? Manzon Allah ya ce inna Allaha, lalle Allah ta'ala, la yudrikuhu al-absar, idanuwa ba za su iya riska inda yake su kalla ba. Dan me yasa ido ba zai kalli Allah ba? Akwai wata halittar da Allah ya sa tsakanin shi ɗin da idanuwanmu. Ina fata an gane. Yanzu idonka yana kallon aljani? Idan ɗan adam yana kallon aljani? Baya kallo. Idan ɗan adam yana kallon mala'ika? Baya gani. To akwai abin da Allah ya sa tsakanin idanuwanmu da ganin wannan ɗin ya hana. Ina fata an gane. Yanzu su aljanu ai suna kallon mu, mala'iku suna kallon mu, amma mu ba za mu iya kallon su ba. An gane? To kai da ba za ka iya ganin aljani ba, kai da ba za ka iya ganin mala'ika ba, ya aka yi riskanka har ya gane inda Allah yake ka gane? Yanzu ko Government House ka je, an san dai nan ne gidan gwamna ba? To a wane ɓangare yake, a wane ɗaki yake, in ba kai ne gwamnan ya sanar da kai ba, ko yaya kake da shi, ba za ka san ɗakin da zai kwana ba. Haka ne? Wannan ma mutum ne ɗan uwanka kenan. Balle Allah, yau ana nema wa Allah mazauni. Wasu sai suka ce to ai yana sama, shi yasa in za ka yi addu'a za ka ɗaga hannunka. Shikenan. To dan me yasa in za ka yi sujada kuma ba za ka ɗaga goshinka sama ba? Manzon Allah, ku ji abin da ya faɗa. Ya ce akrabu ma yakunu rabbu min al-abdi fi jawfil laylil akhar. Babu lokacin da bawan Allah zai kusanci Allah kamar tsakiyar dare. Ka tashi kana nafila, ga ka ga Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu sai ya sake cewa a hadisi, ya ce akrabu ma yakunu abdu min rabbihi wa huwa sajidun fa akthiru du'a. Ba inda bawa zai kusanci Allah kamar irin lokacin sujada. In kai sujada ka yawaita addu'a. Lokacin da kai sujada, manzon Allah ya ce ga ka ga Allah. Sujadan naka a ina kai? A gefen al'arshi? Ko Allah ne ya sauko daga al'arshin ya zo kasa, da ya zo sai kai masa sujada? Ana gane karatu jama'a? Masu cewa Allah yana al'arshi fa, yana kan al'arshi, wannan ana gaya musu ne ba abun haka yake ba ne. Wa kake wa sujada? An tambaye ka wa zaka ce? Allah.
In kai a ɗaki, Allah kai wa sujada. In kai a baranda, Allah kai wa sujada. In kai a masallaci, Allah kai wa sujada. In kana kan beni, Allah kai wa sujada. In kana kasa, Allah kai wa sujada. Haka ne? To shi Allah ne daga kan al'arshin ya zo ɗakunan ku da gidajen naku, koko shi ɗin ne dai a ko'ina ɗin? Allah baya, ina fata an gane, baya yin wani abu wanda zai tilasta wa al'umma. Da ya ce ku bauta min ko a ina ina nan. Manzon Allah sai ya fassara mana. Da aka mala'ika Jibril ya tambaye shi, ya ce akhbirni anil ihsan, sai ya ce an ta'budallaha, ka bauta wa Allah, ka annaka tarahu, kamar kana kallonsa, fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganinsa, fa innahu yaraka, ai shi yana kallon ka. A lokacin da kana bautan Allah, kai ma kana wajen al'arshin ne? A ina kasa. Kana kasa ko? Eh. To wa kake bauta? Allah. To yana nan a kasan kenan, ai ka yadda tukun kana bauta masa. Haka ne ko ba haka ba? Ana gane karatun ko ba ganewa? Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Allah shine a sama kuma shine a kasa. Allah ta'ala ya ce ma yakunu min najwa thalathati illa huwa rabi'uhum. Idan mutum uku suka zauna suna magana a tsakaninsu, Allah ya ce ni ne na hudunsu. Shi Allah shine na hudunku. Wala khamsatin, in mutum biyar ne ma, illa huwa sadisuhum, na shidansu Allah ne. Wala adna min zalika, in ma kasa da hakan ne, wala aksara, in ma fiye da hakan ne, illa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su. Allah yana tare da mu a masallacin nan ko ba tare da mu? In baka yadda baya tare da mu ba, to ka koma kai ma wajen al'arshin ka ringa bauta masa. Ashe yana nan, shi yasa kake bauta masa. Ina fata an gane. Wasu sai suka ce a'a, inna Allaha mawjudun, Allah yana nan, fis sama'i, a cikin sama, wa ilmuhu fi kulli makan, amma ilmin sa ne yana ko ina. Wannan karatun ƙarya ne. Kai yanzu an raba ka da ilimin ka, kai kana Borno, ilimin ka yana Kano, zaka yadda? Abinda hankali ba zai ɗauka ba, kar a yi amfani da shi. Tauhidi guda ɗaya ne, ka kaidaita Allah, al'ahadu shi kaɗai ne, as-samadu wanda ake nufansa da bukatu, ina ba ta an gane, alhayyu rayayye, alqayyumu tsayayye akan lamarin kowa, ba'isun bila mushakka, zai tada matattu ba tare da shakka ba, razikun bila mu'na, zai azurta ka yanzu ba tare da wahala ba, ma zala bi sifatihi kadiman, tunda Allah a cikin siffar nan nasa hakan hakan yake. Ma zala bi sifatihi kadiman kabla khalqihi, kafin ya halicci halittunsa Allah yana nan. Annahu kana wala makan, shi yana nan a lokacin sama babu, kasa babu. Ina fata an gane. Ma zala bi sifatihi kadiman kabla khalqihi, lam yazdad bi kaunihi shay'an lam yakun qablahu min sifatihi, wa kama kana bi sifatihi azaliyya kadhalika la yazalu alaiha abadiyya. Haka Allah yake, baya sufa, baya ɗaukan karanta, baya gajiya, baya bacci, baya ci, baya sha, baya bukatuwa, baya tashi daga nan ya koma can. In kai yanzu misali zaka iya gina gida, ina fata an gane, da gidan naka in yi maka ƙarami zaka iya canza gida, ko kuma gidan naka in tsoho ne zaka iya rusa shi ka gina shi ya zama sabo ko? Wannan duk siffar ka ne, ba na Allah ba ne. Shi Allah munazza'un anil masati wal istikrari wat tamakkuni wal hululi, la yahmiluhu al arsh. Ya kaura daga nan ya koma can, ya tashi daga nan ya koma can, ya canza gida, a'a, ba na Allah ba ne. Al'arshi bai sai ya ɗauki Allah ba. Ina fata an gane. Mala'iku ne suke ɗauke da al'arshin, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lilladhina amanu ko rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladhina tabu wa tabu sabila wa qihim azaba. Yaya zaka ce Allah yana kan al'arshi? Kafin ya halarci al'arshi yana ina? A ban sani ba. To yanzu ma baka sani ba, sunanka yanzu ma baka sani ba. Har yanzu wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, Allah shine a sama kuma shine a kasa. Dama na gaya muku akwai karatu da yawa a ciki ai. Mala'ikun da suna sammai bakwai ba su taba ganin Allah ba. Manzon Allah ya ce inna Allah ta'ala Ihtajaba anil uqul, Allah ta'ala ya boyu ga hankula. Mutum wai a ce wai yana da hankali, shi ya fi kowa hankali, zai iya gane inda Allah yake. Manzon Allah ya ce ƙarya ne. Hankali baya iya riskar inda Allah yake, ko ilimi, ko kuma nazari da tunane, ko kuma nutsuwa ka nutsu ka ce ina ganin haka ne. A'a, ba haka ba ne. Ihtajaba anil uqul, ya boyu ga hankula. Kama ihtajaba anil absar, kama yadda ya boyu ga idanuwa. Fa innal mala al a'la, manya manyan mala'ikun ma a saman ma, ya tulubuna hu, suna neman inda Allah yake, ba su sani ba, kama ta tulubuna, kamar yadda kuma kuna nema ba ku sani ba. Ana bayani karatu ko? Duk wanda zai zo ya ce maka Allah yana sama, yana kan al'arshi, wallahi ƙarya yake yi. Ka gaya masa bai fahimci addini ba, tauhidinsa ba daidai ba ne. Allah ya girma al'arshi. Munazza'un anil masati wal istikrari wat tamakkuni wal hululi, la yahmiluhu al'arsh. Al'arshi bai sai ya ɗauki Allah ba. Kuma ido bai taba ganin Allah ba. Annabi Musa da ya so ya ce yana son ya ga Allah ma, kaga tabbacin cewa masu cewa Allah yana sama din, bari ka ji hujjoji ma da yawa bayan wannan. Annabi Musa alayhi salam, ka shiga cikin kissarsa, lokacin da mutanen Fir'auna suka bi shi da al'ummarsa, sun gudu suna neman tsira, kogi ne a gabansu. Falamma tara aljam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun. Yayin da kowa ya ga kowa, mutanen Fir'auna suka ga Annabi Musa da jama'arsa, Annabi Musa da jama'arsa suka ga Fir'auna. Mutanen Annabi Musa sai suka ce wa Annabi Musa, inna lamudrakun, mu yau za a riske mu, za a ci mutuncinmu. Annabi Musa sai ya ce, dan me yasa? Wani daga cikinsu, Banu Isra'ila, ya ce, ai gabanmu ruwa ne, ba za mu iya wucewa ba. Annabi Musa sai ya ce, kala kalla, ya ce a'a, inna ma'i rabbi sayahdin, Allah na yana tare da ni, zai bani mafita. Annabi Musa tauhidinsa, Allah yana tare da shi a ko'ina. An ji karatun ko? Da ya kawo Allah a kusa da shi, bai kai Allah nesa ba, sai Allah kuma ya bashi mafitan. Ya ce wa auhaina ila ummi Musa, au ya ce wa auhaina ila Musa an idrib bi asakal bahr fanfalaka fakana kullu firkin kattaudil azim. Allah ya ce to tunda ka yadda ina tare da kai, zan baka mafitan. Daga sandanka daki kogin. Da ya daki kogin, fanfalaka, kogin sai ya rarrabu gida 12. Mutanensa suka dan ma kare rabu gida ɗaya su cunkusu, cunkoso ya faru. Allah ya rarraba kogin layi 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 12, ya ce ku shiga layi layin nan ku wuce. Idan kana tafiya, Imam Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce a kissarsa yadda muka karanta daidai shine kogin yadda ya rabu, hanya ne, gefenka da gefenka ruwa ne, in ka sa hannunka ruwa, amma ruwan baya motsi, gefen kuma a bushe yake, sai ka tafi. Ruwan kuma ya yi shiru, ya yi nazari, ya tsaya, ya yi ladabi, kattaudil azim, kamar dutse ne mai girma. Me ya kawo wannan? Tauhidi. Ashe Annabi Musa a tauhidinsa, shi Allah yana tare da shi a ko'ina, bai kai Allah kan al'arshi ba. Ina fata an gane. Bai tsaya daga nan ba fa. Annabi Musa da ya ce yana so ya ga Allah a kusa da dutsen Ɗuri Sina, ashe ya san Allah yana ko'ina, shi yasa ya ce ina son ganinka. Ba wajen al'arshi ya taubayi. Ana gane karatun ko? A ina ya ce wa Allah, arini anzur ilaika, ka nuna min kanka ya Allah in ganka? A ina Annabi Musa ya nemi wannan? A sama ne ko a kasa? Ashe Annabi Musa ya san Allah yana nan a kasan, yana tare da mu. Ana fahimtar karatun ko ba fahimta? Ana fahimta ko ba fahimta? Annabi Musa ya nemi ganin Allah a sama ko a kasa ya nemi ganin Allah? Dole ka ce a kasa ne. In dai a kasa ne, ashe Musa ya gane cewa annabin Allah ne, mursal ne, shi ya gane cewa ashe Allah yana ko'ina. Da baya ko'ina, da ba zai nemi ganin Allah a kasa ba. Sai Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka ganni ba, ba za ka ganni ba. Sai ya damu, yana son ya ga Allah.
Ya Allah, kullum muna magana da kai, ina jin muryanka, ka nuna min kanka mana in ganka. Sai Allah ya ce, "Ba a gani na fa." Ya damu, sai Allah ya ce masa, unzur ilal jabali, dubi wannan dutsen. Yana kallon dutsen, sai Allah ya ce masa, ya Musa, kai da dutsen nan waye fi girma? Sai ya ce dutsen ya fi girma. Wa ya fi jiki? Ya ce dutsen ya fi jiki. Wa ya fi tsayi? Dutsen ya fi tsayi. Sai Allah ya ce masa, anta da'if, kai mai rauni ne, ɗan adam ne, jismuka da'if, jikinka gangan jikin naka mai rauni ne, lan tarani, ba za ka iya gani na ba, amma kana son ka ganni, bari in maka yadda za ka gane. Ba zan sauka ni ɗin da kaina ka ganni ba, amma zan saukar da wani haske na akan dutsen, zan sanya dutsen ya ga haske na. Idan ya ga haske na, kai kuma ka kalli dutsen. In dutsen ba abin da ya same shi, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. In dutsen yana zaune a inda yake ba abin da ya same shi, kai ma zaka gani. Annabi Musa yana kallon dutsen, yana kallon dutsen, sai hasken Allah da ya haskaka dutsen, malamai suka ce bai wuce kan allura ba. Ba Allah ba fa, ba Allah ne ya bayyana a wajen ba fa, a haskensa da ya bayyana akan dutsen bai wuce kan allura ba hasken. Amma dutsen yayi ƙara, ya farfashe, ya zama kamar nikakkiyar gari. Fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa. Annabi Musa shi kuma sai ya faɗi ya suma. Falamma afaka, a yayin da ya farka, kala ya ce, subhanaka, tsarkaka ta tabbata a gare ka, tubtu ilaika, na tuba, wa ana awwalul mu'minina ne ko muslimin ne? Muminin. Ni ne wanda na fara zama mai imani akan cewa ido a nan duniyan ba zai ganka ba, amma ya tabbatar Allah yana nan ai. Bai tsaya a nan ba, Allah yana ko ina din. Manzon Allah da sayyidina Abubakar, ƙarshen kenan. Manzon Allah da sayyidina Abubakar suka shiga cikin kogo, kafirai sun biyo su. Kafirai da suka biyo su, da suka shiga cikin kogo, kafiran da suka zo, sai Allah subhanahu wata'ala ya hana musu ganin manzon Allah. Sayyidina Abubakar, manzon Allah ya dan kishin gida yana bacci. Ka san baccin manzon Allah kuma ba irin baccin mutane ba ne, ina fata an gane. Yana bacci amma wala yanamu qalbuhu, zuciyar ba ta bacci. Wa yubsiru fi zulma, manzon Allah yana ganin komai a cikin duhu. Manzon Allah ya dan kishin gide akan cinyar sayyidina Abubakar, shine babban abokinsa. Duk wanda ya zagi sayyidina Abubakar, Allah ya tsine masa. Sayyidina Abubakar Siddiq, manzon Allah ya kwanta akan cinyar sayyidina Abubakar. Me zai faru? Kafiran sun zo wucewa, sayyidina Abubakar ya gansu, sai ya tada manzon Allah, ya ce, ya Rasulallah, mutanen da suke neman mu fa ga su suna wucewa. Manzon Allah me ya gaya sayyidina Abubakar? La tahzan, inna Allah ma'ana. La tahzan, inna Allah, kar ka firkita, kar ka razana, Allah yana tare da mu. Wannan ma'iyya din shin zai kasance ne kawai a sama ko a kasa? Ma'iyya ce gaba ɗaya, a ko ina Allah yana tare da kowa. Ba ranar jiya, shekaran jiya, a tafsiri na shekaran jiya mun gaya muku a kasai bakwai akwai halittu ba, suna tare da wa? Allah. Masu falsafa suka ce, to yanzu a bayan gida ma akwai Allah. Akwai Allah, akwai shi. Kyankyaso, kai ne kake ganin bayan gidan, ai bayan gida ne ai. Najasan ba jikinka ya fito ba, najasan ba halitta ba ne, ba Allah ba ne ya zama da shi najasan, kai ka zama da shi najasan ne. An fahimci karatun? Da Allah ya ce kashi ba najasa ba ne, hakan hakan take, ba najasa ba ne. Da Allah ya sa kashi shine abincin ku, da sai kun ci kuma. Haka ne ko ba haka ba? Ai kai ka ɗauke shi najasa. Baka ga najasan wani dabba an miyar da shi magani ba? Kashin kudan zuma sai zama magani, fi shifa'un linnasi, ko ba haka ba? Ina ruwan ai shi Allah, ai ba za ka gane lamarin Allah ba kai dan adam. Ina za ka gane? Ina hankalin da kake da shi tukun har za kai da yanzu nan in zazzaɓi ya bige ka baka da hankali, yunwa in ya shiga jikinka baka da nutsuwa, kai ne za ka gane lamarin Allah? A'a, ba za ka gane ba. A bayan gida akwai Allah, najasanka ne baka gani ba ne. A cikin kashin kaɗin sai Allah ya halicci wani ƙwaro kuma, ko Ko ba ka gani ne? Ina ruwan Allah? To wannan halittan da aka yi a cikin kashin dabba ko kashinka, za ka gan shi yana rayuwa. Wa yake ce da shi? Fada Allah ne. Wa yake shayar da shi? Wa ya halicce shi? Rayuwarsa yana hannu waye? Wa yake kula da shi? Wa yake ganin sa? Numfashinsa ya yake? A hannun Allah yake. Ina fata ana ganewa. Lamarin Allah azim ne fa. Dan adam tukun ya gane Allah, wallahi tallahi ba zai yi ba. Kawai ka gane Allah yana nan, rayayye ne, baya mutuwa, komai yana hannunsa, shine yake hisabi, shine mai kashewa, mai rayarwa, ka tsaya daga nan. Amma shishigi a cikin lamarin Allah ba na ɗan adam ba ne, baka isa ba. Ana fahimta? Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Allah shine a sammai bakwai kuma shine a kasai bakwai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi Isra'i da Miraji ko bai ba? Ya tafi sama na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai. Haka ne? Al'arshi yana sama na bakwai. Wanda suka ce Allah yana kan al'arshi, manzon Allah ya je ya karbo mana sallah, kowa ya sani. Dangane da wannan suran, Suratul Isra, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Haka ne? Manzon Allah an yi Isra'i da shi, ya je ya karbo sallah ya dawo. Ku ringa gane karatun fa dalla dalla. A sama na bakwai Allah ya aje al'arshi. Manzon Allah a nan ne ya tsaya ya karbo sallan, tunda wasu sun ce Allah yana kan al'arshi. Shin a nan ne ya tsaya ya karbo sallan ko kuma ya bar nan ya wuce gaba? Wannan shine tambayar. Ya bar sama na bakwai ɗin, ya tafi wajen da ake ce masa inda Sidratul Muntaha, wajen magaryar tikewa, inda ha Jannatul Ma'wa, a nan ne aljannan ma gaba ɗayanta take. Manzon Allah ya je wajen, sai suka rabu da mala'ika Jibril a nan. Mala'ika Jibril ya ce, ni ba zan wuce nan ba, kai za ka yi ta tafiya. Da Allah yana wajen al'arshin, da manzon Allah ba zai wuce wannan wajen ba. Inda manzon Allah ya tafi, ka ji irin tafiyan da ya yi. Yana tafiya, hijabul rif'a, hijabul hidaya, hijabul minna, hijabul ri, hijabul azama, hijabul dukkan, hijabul ma, hijabul nur. Haka shamakai ne yana ketawa. Wani duniyan manzon in Allah ya shiga wajen duk ruwa ne, wani duniyan kuma hayaƙi ne, wani duniyan kawai martabobi ne a nan aka jera su, wani duniyan a haka manzon Allah ya ringa wuce wasu wuraren da halitta bai taba zuwa ba. Daga ƙarshe da ya je wani waje wanda ya fi ko'ina kyau, sai ya ji an kira shi. Allah ta'ala yana gaya mana, fakana qaba kausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil inda to malaika Jibril baya nan, manzon Allah ya wuce, ya je fadar Allah, zai cire takalmarsa, ya ga shimfiɗa ta kasaita. Allah ya ce masa a'a. Mai saurari in ya fada da hankalinsa zai gane sammai nawa ne? Bakwai ne. To ya wuce sammai bakwai ɗin ko bai wuce ba? Ya wuce. Ya wuce su da shekaru 500 biyar so nawa tafiyan da manzon Allah ya yi. To amma da a ce Allah yana sama, da ya samu Allah a wannan wajen, bai same shi ba. Inda manzon Allah ya je suka gana da Allah, har yanzu a annabawa ko a mursalai ko a mala'iku ko a wani ɗan adam, babu wani wanda ya ga wannan wajen, kuma babu wanda ya san ina ne wajen, sai Allah, sai annabinsa. Manzon Allah ya ga Allah, Allah ya gan shi. Ina fata an gane. Sai na Abdullahi ibn Abbas ya ce, nahnu Banu Hashim, mu zurriyar manzon Allah, fa naqulu, muna faɗa da confidence, muna cewa inna Muhammadan kad ra'a rabbahu marrataini. Manzon Allah ya ga Allah har sau biyu. Shehu Ibrahim ya ce ra'a rabbahu hakkan bi ainin wa sura wa kullun siwa hadha wara wara. Allah ta'ala zatin sa din ya nuna manzon Allah. Ina fata an gane. Ya karbo sallah. Kaga wannan Suratul Isra zai shiryar da kai cewa manzon Allah ya wuce sammai bakwai. In kana tunanin Allah yana sama bakwai ne, to manzon Allah ya ce na wuce ta wajen al'arshi, Yana da filoli guda 360. Kowane fila yadda aka kafa shi, fila ɗaya girmansa ya je har ya taba kasa na bakwai. Ya gani tukun ya wuce. Ina fata an gane. To anan za mu gane wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, Allah shine a sammai bakwai kuma shine a kasai bakwai. Allah yana tare da mutane a ko'ina. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku a duk inda ko kasance. Ina fata an gane. Sannan ta inda zaka gane Allah yana tare da kai a ko'ina, Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi, mu fa mu muka fi kusa da ɗan adam min hablil warid, fiye da jijiyar da yake tsakanin wuyansa da kunnensa. Wannan shine an ka juya haka za ga wani babban jijiya ba? Duk wanda ya juya wuyansa zai ga babban jijiya. To shine hablul warid din. Allah ya ce wannan jijiyar mu muka fi kusa da kai fiye da jijiyar da yake jikinka. An gane? To Allah subhanahu wata'ala lamarinsa har wai ɗan adam tukun ya ce wai Allah yana waje kaza, wanda shi shigi ne ya kai ka wannan abin. Ina fata an gane. Wa huwa Allahu fis samawati, Allah shine a cikin sammai bakwai, wa fil ardi, kuma a cikin kasai bakwai shine. Ya'lamu sirrakum, Allah yana sane da duk asirinku, duk abin da kuka yi shi a cikin sirri Allah yana sane da shi. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya ce wa asirru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bi zati sudur. Ko ku sirranta ko ku bayyana, Allah ya san abin da yake cikin zukatanku. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah ba wani abin da yake buya gare shi a sama ko a kasa. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya ce طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات الأولى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. آية نقبا يتي وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. Ina fata an gane. Allah shi yana sane da sirrinku da ɓoyenku. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya ce wa asirru qawlakum aw jaharu bi, idan kuka bayyana ko kuka sirranta Allah yana sane da shi. Ina fata an gane. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, Allah yana sane da sirrinku da kuma abin da yake zamanto na bayyane. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man. Ire-iren waɗannan ayoyin suna da yawa. Ina fata an gane. Abinda kuma za ku aikata au kuna aikatawa duk Allah yana sane da shi. Na'am. Sai yanzu muka fassara aya ɗaya fa.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Na'am.
ألم يروا كما أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لهم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim, duk wasu ayoyin da ta zo musu daga cikin ayoyin Allah su kafirai, illa kanu anha mu'ridin, face sai ka kalli suna juyawa ayoyin baya. Ina fata an gane. Za mu tsaya a nan, wa mata tihim gobe a ci a kansa za mu tashi saboda yanayin lokaci. Mun samu fassaran aya ɗaya, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Ƴan uwa, Allah ya saka wa annabi da ya zo mana da musulunci. Allah ya ƙara mana soyayyarsa. Azumin da muke yi Allah ya karɓa mana. Allah ya ba wa marasa lafiyar mu lafiya. Allah ya ɗauke mana wahaloli na rayuwa. Masu ƙanƙara masu sayar da shi 250, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su. Ku talakawa kuna jawa talakawa ƴan uwanku masifa, Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku alfarman manzon Allah. Kudin nan ba zai muku amfanin kawai ba. Bari mu gaya muku kuji. Kuna cin haramun ne, kuna ɗaura mutane abin da ba su iya ba, saboda kun san ana zafi ba wuta sosai, mutane ko da wahala ne za su siya ko kuna azabtar da azabtar da kansu suke yi, kansu suke yi. Kudin kankara ba za ta yi amfanin komai ba. Ka gaya min mai kankaran da ya zama mai kuɗi. Ko a tarihi ka taɓa jin mai kankara mai kuɗi?
To, aikin banza kuke yi ai. Allah ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya sa azzalumai ya shirye su, masu satan kuɗin mu Allah ya shirye su. Muna roƙon Allah na asibiti Allah ya ba su zaman, Allah ya ba su lafiya. Na makabarta Allah ya haskaka kaburburan su. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala masu gidan haya Allah ya ba su nasu na kansu. Almajirai masu neman haddan Qur'ani Allah ya sare musu. Yaran mu Allah ya ba su tarbiya ta addinin musulunci. Zaurawa Allah ya ba su mazaje na gari. Mata Allah ya ba su mazaje na gari. Yaran mu matasa Allah ya ba su sana'a da kuɗi mai yawa mai amfani. Alfarman manzon Allah, sallu ala nabiyil karim. Kowa ya sa niyyarsa, bukatu na alkhairi, duk buƙata Allah yana biya a irin wannan wuraren. Kowa ya sa niyyansa. Za mu karanta Fatiha kamar yadda aka saba, kafa uku uku a tare. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman.